والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال في حديث أبي ذر، manzon Allah a marwacin ya faɗa a cikin hadisin da Abu Zar ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke cewa fa ma huwa illa an wallaya anni faka annama aral amra mu'ayana. Bai zama ba kawai sai na ga kaman waɗannan mala'ikun sun juya sun ƙyale ni, faka annama aral amra, kamar ina ganin al'amarin nan kamar mu'ayana, kamar ganin ido kawai. Dan canza abu. Wa ka Abu Muhammad al-Makki, Abu Muhammad al-Makki ya kaito wanda ake kira da Abu Laisi as-Samarqandiyu wa gairu ma da wani su, babban bawan Allah ne wanda ya rubuta littafin Samarkanda, wanda ga bayan Allah na karanta shi suna gane Allah. Ya amma da yan duniya suka zo sai suka bar cewa wai wannan duk kamar tatsuniya ce. A rai ko duk bayan Allah da suka sadu da Allah, ai duk irin waɗannan littafan da su ba suka sadu da Allah, irin su Samarkandi, irin su Duratun Nasihina, irin su Tanqihul Qawli. Duk za ka ga cewa ai hadisan kaza ne, kaza ne. To ai su waɗanda ake gaya ma a wannan lokacin zuciyarsu mai kyau ce. Kai yanzu da kake karanta Sahih Bukhari da Muslim, zuciyarka ba ta da kyau. Ai bambanci bayyane yake. Shi zuciyar shi mai kyau ce, da an ce mai Allah ya ce a bari, ko raunin hadisi ya bari. Da an ce mai Allah ya ce a yi, manzo Allah ya ce, ko raunin hadisi zai yi. Amma kai ga hadisin ingantacce, sahihin ne, mashahuri ne, kuma mutawatiri ne, amma an ce kai ka ƙi, an ce a bari ka ƙi bari. Idan ka da kaga mutum na rena na baya, to Allah ta'ala zai san ce mai imani. Ai gillu ne Allah ke sa musu, sai su ji suna kin waɗancan. Ba Allah ya ba mu'minai ke addu'a ba, rabbana la taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu. Allah ka sanya haujin haushi. Ku ba ku rayu da mutanen nan ba, amma jin haushin su kuke. Mu'minai ne kuma Allah ya yarda su. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Da ka su Abul Laysi as-Samarqandi, Allah ya saka masa alkhairi. Wa gairuhu ma da wani sun rawaito cewa anna Adama inda ma'asiyati, Annabi Adamu lokacin da ya aikata abin da ya aikata, kala sai ce Allahumma bi haqqi Muhammadin ighfir li khati'ati. Allah dan girman Muhammadu, Allah ka gafarta mana abin da na yi. Wai ruwa wani ruwayan wa taqabbal taubati, Allah dan girman Muhammadu ka anshi tubata. Fa qala lahu Allah, sai Allah ce ma Annabi Adamu, min aina arafta Muhammada? Adamu, ina ka san Muhammadu? Babban magana. Adamu, ina ka san Muhammadu? Annabi Adamu ya ce ƙal ya Ubangiji Allah, ra'aitu fi kulli mawdi'in min aljannati maktuban la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah, duk inda na diba gidan aljanna ko komi rubuce, duk inda na diba rubutu ne la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Abinda Adamu, Annabi Adamu shi a lokacin aljanna ko ina gani yake la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko gobe ruwa na mara ko yanzu idan ka in bai da kwakwanya, duk inda ka diba la ilaha illallah za ka gani Muhammadu rasulullah. Duk abin da ka gani sirrin shi Muhammadu rasulullah. To Annabi Adamu abin da ya gaya ma Allah kenan. Waiwa Wani ma ruwayan Muhammadu Rasulullah, wata ruwayan kuma Muhammadu abdi wa rasuli. La ilaha illallah Muhammadu abdi wa rasuli. Annabi Muhammadu bawa na ne kuma manzo na ne. Allah shi kadai ya hada shi da shi. Annabi Adam ya ce fa alimtu, sai na sani annahu akramu khalqika alayka. Allah, wannan bawa shine mai girman halitta wurin. Fataballahu alaihi wa ghafara lahu. Allah ya shi tuba Annabi Adamu, kuma Allah ya ma Annabi Adamu gafara. Wa hadha inda qa'ilihi, wannan wurin wanda yake wannan fasare shine tawilu qawlihi ta'ala fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga Ubangiji, su ne wannan kalmomi. Wa fi riwayatin ukhra, a wata ma riwaya, fa qala Adam, Annabi Adam sai ce ma Allah, lamma khalaqtani, Allah, lokacin da ka halice ni, rafa'atu ra'si ila arshika, sai na daga kaina na dibi al'arshinka, fa idza fihi maktubun, sai na ga an rubuta cikin al'arshi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To fa'alimtu, sai na san annahu laysa ahadun a'azama, laysa ahadun a'azama qadran indaka, babu wani ɗaya mahi girman daraja wurinka mimman ja'alta ismahu ma ismika, wanda ya kai wanda ka haɗa sunanka da sunan shi ka gwama. Fa wallahu ilaihi, Annabi Adamu sai Allah ya wahayi gare shi, Allah ke ce mashi wa izzati, Adamu, na rance da buwaya ta, ka san neman buwayi ne, wa jalali, Adamu, ka san ni mai jalala ne, to na rance da jalalata, innahu la akhirun nabiyina min zuriyatika. Wannan wanda kai tawassuli, wanda ka gano shi, shine ƙarshen annabawa cikin zuri'arka. An ji wannan? Ga na biyu, walau lahu, baccin shi, baccin shi ma khalaqatuka. Aljanna ne ana magana Annabi Adamu. Annabi Adamu bai yi aljanna ba? Ko da ko mai shakku Annabi Adamu aljanna ta yi shi? Ni ina gan ina neman mai shakku wanda yake shakkun da Annabi Adamu da aljanna wani girma wurin Allah. Ya? Ko da ko mai hawa ku zai ce aljanna ta yi Annabi Adamu? To Allah ya ce ma annabi baccin shi sai na Rasulullahi da ba halice ka ba. Shi ne ake ce ma maqamu laulaka. Da kaga su ba yana maqamu laulaka, shi ne wannan wai. Maqamu laulaka, matsayin da ba dan kai ba, da ba ai kaza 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 ba. In ka kama lissahi har ka ƙure lissahin ka, duk abin da ka tattaro baccin manzon Allah da ba a yi shi ba. Ko ma wane ne, kuma ko mene ne. Fawqakan lahu wal baraya wara'u justa qadaran fa ma amamaka khalqu. Fawqakan lahu wal baraya wara'u. Shi yasa waɗanda suka san manzon Allah su ai haka suke hidi. Haka Yusuf Nabhani ke faɗa, yana cewa justa qadaran fa ma amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u illatal kauni anta kunta walau laka la damar fi gaibi ya ashiya. Ce Rasulullahi, justa qadaran, ka wuce komi kadar, in dai girma ne ka wuce komi, fa ma amamaka khalqun, in dai halitta Allah ce babu wata halitta gaban ka. Fawqaka Allahu, Allah kaɗai ya yi ka. Wal baraya, duk abin da Allah ya halitta, wara'u yana bayan. Illatar kauni kunta, kai ne fa dalilin aka yi duniyar ma gaba ɗaya da lahira. Tarkacen duniya da tanadin lahira, kai ne fa illa. Illatar kauni kunta. A ko nan duniya ana irin waɗannan abubuwan ma ba mu ganewa. Yanzu in za a wani babban bako aka yanka shanu da raguna da komai aka yi abin nan, don wa aka yi? Kai in ka rago ka ci, don kai aka yi? A'a. Yanzu a wani babban A ta yanke yanke, a hidda wata rana a taruwar wuri, amma wa shi kaɗai ne ainihin makasudin, shi kaɗai ake son ya zo ya ce wani abu a wurin. Baccin shi ba a kallon kowa. Duk waɗannan abin da aka tanadi na wannan ƙaton stadium da aka shirya, zai cika stadium ne? Kujerun da aka aje sun kai 1000, kowace kujera zai hau? Yanken da aka kowane nama zai cinye shi ɗaya? Ya amma dan wa aka yi shi? Inda bai zuwa an yi. To fi zalika isharatu, wa fi zalika isharatu lil aqil. Wannan tanadin ɗan adam kenan. To ina ga shirin Allah. Allah bai da muradi kamar manzon Allah. Bai da shi, bai da shi. Shine maqamul laulaka. Walaula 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 ma khalaqtuka. Baccin Muhammadu da ban halice ka ba, annabi Adam. A kala to sai marwaci ya ce, to wa kana Adamu yukanna bi abi Muhammad. Annabi Muhammad ɗansa ne, to sai ake ma baba alkunya da ɗansa, a ce abi Muhammad. Amma ba a sani annabi Adamu na da ɗa a Habila, Ƙabila da sauran waɗanda ma malaman tarihi ba su hiɗi ba. Don duk sanda aka haifi gidan annabi Adamu ana yi wa ɗa namiji da mace, ɗa namiji da mace, ɗa namiji da mace, namiji mace, namiji da mace. An ce wani ƙaunin an yi ciki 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 ya kai 40. Amma ba a yi ma annabi Adamu laƙabi da wani ɗa daga cikin ɗiyansa, amma sai aka mai laƙabi da Abi Muhammad. Abi Muhammad, baban annabi Muhammad. Kuma manzon Allah na jin daɗi a ce annabi Adamu baban shi. Annabi Adamu na alfahari a ce manzon Allah ɗan shi. Kowane alfahari yake, annabi Adamu jin daɗi yake a ce ashe duk duniyar nan gaba ɗaya ɗan shi ake kallo. Shi kuma manzo Allah na jin daɗi duk duniyar nan gaba ɗaya babban uban shi annabi Adam. Yasa ko da za mu samu Isra'i da Miraji nan gaba, za ka ji ce marhaban bibinin salihin, maraba da ɗan ɗana ƙwarai. Eh, har ɗa ya gane baban shi, baba ya gane ɗan shi. Mu je sanya a قال آدم وكان آدم يكنى بأبي محمد وقيل بأبي البشر. In an ce أبي البشر to baban kowa da kowa kenan. وروي عن سريج ابن يونس أنه قال إن لله ملائكة صياحين. Allah shi na da wasu mala'iku masu kewayawa, sayaha suke yi. Ibadatuha, ibadar wannan mala'ikun, fi kulli darin fiha Ahmadu aw Muhammadu, suna zuwa su girka daga su yi ibada. Duk gidan da ke da Muhammadu ko Ahmadu nan suke ba da gurin. Eh, mala'iku ake suke nan, wanda gida ke da Ahmadu ko Muhammadu sai su je su kama ibada ne. Yan ibada mala'iku suka shiga suna ibada gidan, shaitan ya zo. Me ya sanya duk wannan? Ikraman minhum bi Muhammad, saboda an sanya musu sunan manzon Allah, an sanya musu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Warwa ibn Qani'in al-Qadi. Wai abin da ke manuniya a kana dan kaka ji muna karatun shifa'i, ka san wane ne alƙali? Alƙali ya nuna malaman duniya wurin ilimin hadisi. To shehi wannan alƙali ya hujja ne a duniya, hujja ne a duniya. Wane wata ne wani Ibn Taymiyya ji ya kwashe shi ya fita. Hujja ne magana shi in dai ɓangaren hadisi ne, in alƙali ne ya magana to magana ta kare. In alƙali ya ne magana ɓangaren ilimin hadisi, dan kaka ji waɗannan hadisan, wannan ya ce maka ai hadisin ma maudu'i ne, hadisin ma menene, to shine maudu'in. Ai shine maudu'in mana. Da kaji mutum na gana hadisi maudu'i ana bayanin darajar manzo Allah, manzo Allah ke bai so. Wallahi manzo Allah ke bai so. Ƙarya yake ma'aikin Allah ke bai so. Bai san a yi darajar manzo Allah. Shine kawai shi ciyan shi a bayyana wa mutane darajar manzo Allah. Allah ya kyauta. Wata guba ce, Allah ya kiyaye mu da haɗiyarta. Guba ce wallahi, duk wanda ya rashin sa'a ya haɗa, an yayi kwandon, an yi kwandon, wallahi an yi kwandon.
Ba wani maganin zaka sha kai a kai taimaka ka samu amai da wannan masoyi, babu. Babu, an gama, an gama kawai shikenan, an gama, an yi kwandam. In dai an mutum ya goma kin manzon Allah, to an yi kwandam. Allah, an yi kwandam. Amma in mutum masoyin manzon Allah ne, in masoyin manzon Allah ne, to ka ƙyale shi da masoyin shi, ka waiwaya kawai, ka kakka kalle shi, ka waiwaye, ka kawai da kai, ka bashi ƙiya, ka ƙyale shi da masoyin shi. Duk abin da yake ya da masa hanya, duk abin da yake ya da masa hanya. In dai mutum masoyin manzon Allah ne, to insha Allah haramu alaihi naru qalbu. In dai zuciya tana son Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga Allah ta'ala ya mata dalilin hawan hanyar da za ta shirya. Abu Nu'aym al-Asbahani a cikin Hilyatul Awliya ya kawo wani hadisi a lokacin Bani Isra'il. Wani mutum ne wanda su mutanen Bani Isra'il suna ganin shi fajiri. Bayan ya mutu aka watsi da shi, sai Allah ya ɗungum, sai Allah ya wa Musa wahayi alaihi salam: "Ya Musa, ya za ka wulaƙantar da waliyina, masoyina?" Allah ya ce, Ubangiji Allah, wani ne masoyin naka? Sai ce wani abun ya ba Annabi Musa mamaki. Sannan Musa ya je zabura, aka je aka yi tajhizi, aka yi komai, yana magana da Allah. To da baya sai tambayi Allah, Ubangiji Allah, to kuma ta ina aka samu wannan mukami? Sai ce wannan da ka gani, duk abin da kuka yana kai na abubuwan da yake yi, in yana karatun Attaura, da ya ga sunan masoyina Muhammadu sai ya sumbace shi. Allah ce to ni kuma ina son ka. In ya ga sunan masoyina Muhammadu sai ya sumbance shi. To Attaura aka mai wahayi aka ce riƙa sumbanta sunan Muhammadu? Annabi Musa ma bai san ana yi ba, amma aka yi. Allah daga an kula da manzon Allah, shi kuma ya kula da wannan bawan Allah. Wannan hadisin Abu Nu'aym al-Asbahani a cikin Hilyatul Awliya. Ba wani dunkulallen hadisi ba ne wanda baka je ka je tsoron hidi shi. Sarai ku Hilyatul Awliya mujalladi 10 ne. Ina yanzu ta kai wurin 200,000. A ka rubuta da kyau. Hilyatul Awliya yadda littafi ta wanke wuta yanzu. Littafin da muka saya 7,000, 6,000, yanzu ka sai ta yi 100,000. Littafi wannan ina ga sanin sai Hilyatul Awliya ba ta wuce dubu sha ko biyu ba ne ko 13. Amma na tabbata ta kai ta yi 100,000. Faidul Qadiri 75,000, abin 6,000. Ni na ga 6,000 zuwa 7,000 na sai ta Faidul Qadiri. Eh, Allah shi kyauta. To kila nan gaba almajirai sai dai mutum ya zo makaranta da ya takarda da biro ya kwafa ya biya ya ji kunkule ya je. A to abin sai ya kai haka mana, tunda abu ya gagara. Almajiri bai san an ce ka samu kama ta gagare ka, ba ka zo ka rubuta da takarda ka da biro ba, kana kwafa shekara uku huɗu ka biya, sannan ka tai kuma gobe ka zo ka dora. In Allah ya tsawar wata rana a ce ka rubuta mukama da hannunka. Allah shi kyauta. A ainihin warawa Ibnu Qami'in al-Qadi an Abi al-Hamra qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ke cewa lamma usriya bi ila sama'i, ila sama, lokacin da aka Isra'i da ni na sama, idza ala al-arshi maktubun. Manzo Allah shi ma ya gani, ba Annabi Adamu da zai haɗi ba, to manzo Allah kuma ga zai faɗa. Sai manzo Allah ce he na ga an rubuta a jikin al'arshi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ayyatuhu bi aliyin. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, to na karfafi manzon Allah da Ali. Ai sa manzon Allah ce anta minni bi manzilatin Musa min Harun. Aliyu sha kurumin ka dan za a je yaƙin Tabuka, na baka gida ka kana kuka, a za a je yaƙin kuka yake an bashi gida. Za a je hilin fama, hilin daga inda za a kai rayuka a zubdo, amma shi kuka yake, manzo Allah yanzu ka bani cikin yara ƙanana da mata ku ta yaki. Hankalin shi ya tashi, hankalin shi ya tashi. Manzo Allah ce a'a, Ali ya haƙuri, anta minni bi manzilatin Musa min Harun. Ai kai matsayin Musa kake, matsayin Haruna kake da Musa tsakanin da kai, sai dai cewa babu annabi bayana, a kai ne waziri na Aliyu. To shi yasa wannan kaga in ka ji wannan Ayyatuhu bi aliyin, sai ka tabbatar da wancan magana da manzon Allah ya faɗa, ya ce ma shi kaɗai, ya ce ma da kai matsayin ka wurina kamar matsayin Haruna ne wurin Musa. Banda Aliyu radiyallahu anhu ko karamallahu wajhahu, ba wanda manzon Allah ya gaya ma wannan magana. To in ka ji kuma an ce ayyatuhu bi aliyin, ba ka mamaki. Wa fi tafsir ƙwarai ku al'arshi yake rubuce, ashe sunan Aliyu na kan al'arshi. Sunan Aliyu na kan, kuma sai abin yi mulabaka. An san abin da malamai ke ce ma ainihin tafa'uli ko? Abin da ke tafa'uli ainihin wani abu na ainihin kamar a ce abinan, kamar a ce abin da kake tunani kuma sai abu. An gane wannan ko? To a lura da sunan Aliyun a fasare maɗaukaki. Ya ashe sunan shi na can. An gane ko? Sai aka samu tawafiki tsakanin sunan nashi da kuma mukamin nashi wurin Allah ya ɗaya. Shi Aliyu ne kuma ga sunan can can sama. Kaga Aliyu dai ne. Manzo Allah ne ya bashi, ya ce ya tsara Makka, ya tsara Madina. Eh, tsaron Madina zai yi, don manzo Allah duk sanda zai ta yaƙi yana barin dakarai su tsara gida saboda kada a tai abu baya da kula. Wasu mala'ikai na irin waiwai na baya a shi faɗo magana da an ji Aliyu na nan. Ai magana ba ta yi ba. Kuma da kuma mala'ikai dama wanda ke son su ga manzo Allah ya kau ya ɗan yi ta ci gaba da cutar da mu'minai. To da kaga an ce Aliyu na nan, kan ka fara. Yawwa. An Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala, a cikin zancen Allah ta'ala da ke cewa wa kana tahtahu kanzun lahum wa kana abuhuma salihan, a cikin suratul Kahf ko? Ƙarƙashin wannan bangon, wannan katangai wadda Annabi Musa ya ce ma Haluru, dan mi ka tada masa katanga, sun hana mu abinci, sun hana mu abinci, sun hana mu makwanci, mu an shi lada. To wannan katangai ai da kwai wani abu ƙarƙashinta. To wa kana tahtahu kanzun lahuma, wa taska ce ga waɗannan bayan Allah. Wa qala, to me ya taskai cikin wannan abin da ke ƙarƙashi? Lawun ne min zahabi, wani allo ne na zinari, fihi maktubu, a cikin shi an rubuta: ajaban liman aikana bil qadar kaifa yansab. Mamaki ga wanda ya imani da kadara, wahalar me yake? Ka fa yadda da kadara, to kuma wahalar me za ka yi? Wannan ba za ta hana ka ka je ka nema ba, amma in ka je wurin neman baka samu ba, ka san mai abin da ya hana ka. Kaka cewa neman bakin ciki, neman kutu-kutu. A'a, da an maka abu ka ɗauka Allah ya maka. Law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa shurura dhahikan insanu. Shi Ibrahim radiyallahu anhu a cikin wani adabi ke cewa da ɗan adam ya san wani ne ar-rahmanu, yalqa shurura dhahikan insanu, mutum zai riƙa gamuwa da sharruka yana dariya. Ka dawo kana wurin aiki, a ce gidanka ya kama da wuta. Daga nan kuma ka an ce labarin innaka na asibiti, ɗanka na police station, shagonka an buɗe an bashi, ga takardar kora daga ma'aikatar ku an kore ka. Ai sai ba hawan jini wannan mahallin ruwa sai an yi, duk wani haye-haye jawo sai an yi. To irin waɗannan ba kadar ba a gadaru ba ne ba. To duka wannan da kaza da kaza da kaza da kaza, inda mutum arifi ne yana jin haka sai dariya. Abin da zai ce, Allah haka kuma kai mun, Allah mun gode. Shi ne kawai. Allah haka kai kuma mun gode. Allah mun gode. Kan godiya za ka ma Allah. Yau Allah zai cuce ka? Ha? Ba shi zai cuce ko zai cuce ka ne? To kuma an isa ai wani abu ba tare da ikonsa ba? Shi yayi kuma haka ya so ke so ya fa'alun ne lima yuridu ba da zaka. Kuma yayi maka dan ya ga ya zaka yi. To in ka sallama ka miƙa wuya, sai ɗauki wani mukami sai ya baka. Ai shi ne kawai, ai jarabawa ce. Ai da kuɗi da talauci duk jarabawa ce. Mai kuɗi, mai kuɗi, mai kuɗi jarabawa ce ake rubuta. Talakan talakan talaka shi ma jarabawa ce ake rubuta. Ko jarabawa ke. Wala bulukum bil khairi wa sharri fitina shi ne kawai. To shi ne wannan.
Kaifa ya ce liman aikana ajaban liman aikana bin nari kaifa yadhak. Kai ya rubuce ki Allah ke cewa ina mamaki ga wanda ya san da kwai azaba Allah ta wuta, ko ya yake samun dama ya dariya, ko da kuma abin da ya bashi dariya a duniya, amma ya kyarkace da dariya ƙyal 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 har guda na faɗuwa, wani ma har faɗuwa yake ƙasa saboda dariya. Sai da Ibn Jubair, Allah ya kara mashi yadda, bai taɓa dariya ba, bai taɓa dariya ba, bai taɓa dariya ba, sai lokacin da Hajjaji ce son kashe ka, sai aka ga dariya. Hajjaji ce kai yo ai na ji an ce baka taɓa dariya ba, kuma yanzu kake dariya. Sai ce eh. Ce to dariya me kake dariya? Ce dariyar da nake yi ina mamakin yadda kake ma Allah tsaurin kai, tsaurin kanka ga Allah ya ban mamaki, ban dariya yake ban mamaki. Yace ajaban liman ra'a duniya, mamaki ga wanda ya ga duniya, wata qallubaha, da jujjuyawar duniya, bi ahliha, da 'yan duniya, yau gare ka gobe ga ɗan uwa, yau kana da shi gobe baka da shi, yau da lahiya gobe ba lahiya, yau da rai gobe ba rai. Ba haka ba ne ba? To shi ne taqallubaha. Kaifa yadma innu ilaiha, a ga mutum ke samun nutsuwa ga duniya, ba wani nutsuwa ba ne ba, kamar sakaina ce bisa ruwa ko ƙwarya bisa teku, kana bisa ƙwarya za ka gyangyaɗi. Yanzu ko direba ka hau tukin da baka yarda da shi ko bacci ba ka yi, ka ji ka ɗamu a bigi wannan ramin garam, a bigi wannan ramin guzum, a ja burki a yi ta abin da ba ta daƙen a ba ka ƙara bacci, saboda ka san kana bisa wani gada ta haɗari. Imma to shi ne wanda ya san duniya da yake duniya, to ya za a samu natsuwa ga duniya. Sallah ce ana Allahu la ilaha illa ana, ni ne Allah, ba wani Allah in banda ni. Muhammadu abdi wa rasulu, Annabi Muhammadu kuma bawa na ne kuma manzo na ne. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma, an karɓo daga Allah dan Abbas, Allah ya kara masa ya ce ala babil jannati maktubun, akan ƙofar aljanna yana nan rubuce: inni ana Allah la ilaha illa ana Muhammadu Rasulullahi la u'adhibu man qala. Duk wanda zai shiga aljanna sai ya karanta wannan rubutun sannan shi. Ni ne Allah, babu ubangiji a muta banda ni. Annabi Muhammadu kuma manzona ne, duk wanda ya yi wannan ba mai azaba. Duk annabawan Allah ba wanda aka musu shi kan sai manzo Allah shi kadai. Wa zikira annahu, an ambata cewa annahu wujida ala al-hijarati al-qadima, an samu su tsaffin duwatsu an rubuta a jikin su maktubun. Me aka rubuta? Muhammadu taqiyyun muslihun wa sayyidun aminun. Rubutun kudura ne duwatsu. Kadiba sai ga an rubuta Muhammadun, annabi Muhammadu taqiyun, mai tsoron Allah ne, muslihun, mai gyara duniya ne, wa sayyidun, shugaba ne, kuma aminun, amintacce ne. Haka aka rubuta. Da dama shi rubutun kudura yadda yake, idan ka samu takarda ka rubuta Muhammadun taqiyun muslihun aminun, to insha Allah idan ka juya ta ba ta karantuwa. Da ka juya ta ka mai da sama ƙasa ba ta karantuwa. In ka mai da hagu dama ba ta karantuwa. In ka mai da dama hagu ba ta karantuwa. A yanzu za ta karantu sai yadda take rubuci. Ita ko rubutun kudura idan ka karanta haka, in ka samu dutse da ka juya shi kuma sai karanta, sai rubutu ya juya karanta. In ka juya haka sai kuma ya koya haka tsaye ka karanta, ya koma kwance ka karanta. In dai rubutun kudura ne shi, duk inda ka ɗiba sai ka karanta shi. Wa zakara Asimin Ɗariyu, babban malami ne, annahu shahada fi ba'al bilad Khurasan mauludan, ya gani da idan shi wani yaro da aka haifa garin Khurasana, wulida ala ainihin mauludun wulida ala ahadi jambaihi An haihe shi nan ɗaya daga cikin haƙarƙarin shi nan ɓangaren haƙarƙarin shi na dama maktuban an sa la ilaha illallah, wa alal akhir nan kuma an sa Muhammadu Rasulullah. Yaro da ya gani ba shi mun sha samun irin wannan labarin ba. Wannan ba ma zalika ala labi aziz. Wa zakara al-akhbariyuna, malaman tarihin duniya sun ce annabi biladil hindi warda, a garin Hindu an samu wani wardi, wani gulan wardi a hamara ja, maktuban alaihi bil abyad, an yi rubutu da farar tawada. Kai ka taɓa ganin farar tawada? Da farar tawada aka yi rubutu. Me aka rubuta? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waruya an Ja'far ibn Muhammadin an abihi, Ja'far dan Muhammad daga baban shi ya ce annahu kana yawmul qiyamati nada munadin, idza kana yawmul qiyamati nada munadin, idan ranar kiyama ta yi mai shela zai shela, ala, a saurara, liyaqum man ismuhu Muhammadun falyadkhulul janna li karamati ismihi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai suna Muhammad ya miƙe ya tai aljanna, an girmama shi saboda manzon Allah. Ja'faru Sadiq, ka san ko Ja'faru Sadiq a mizanin itidal da malamai ke ji aljarh wa ta'dil, duka alul baiti babu wanda suka yadda da hadisin shi irin Ja'faru Sadiq. Duka gaba ɗaya alul baiti a ɓangaren abin da ya shahi aljarh wa ta'dil, to suna amsa hadisan Ja'faru Sadiq, Muhammad ibn Ja'far Sadiq. A warwa Ibn Qasim fi ismihi wa Ibn Wahabi fi jami'ihi an Malikin samitu ahla Makkah yaqulun. Warwa Ibn Qasim, Ibn Qasim ya rawaito, almajirin Imam Malik. Wa Ibn Wahab, Ibn Wahab shi ma ya rawaito, almajirin Malik ne, fi jami'ihi, a cikin jami'u nashi sun samu ruwaya an Malikin da Imam Malik malamin su, ya ce samitu ahla Makkah yaquluna. Al-Imam Malik ke cewa na ji mutanen Makka na cewa ma min baitin fihi ismu Muhammadin illa nama wa rizqu wa rizqa jiranu. Babu wani gida da ke Makka wanda ke da su an daura mai suna Muhammadu a gidan, ba ce wannan gidan nama sai sun samu daɗuwar arziki da ɗaukaka, kuma wa rizqu, a yi masu arziki, kuma wa rizqa jiranuhum, maƙwabtansu ma su samu arzikinsu. Ai albarkacin kadangare kaza ke shan ruwan kasko, albarkacin wani sai wani ya samu. To in kana da kun haɗa katanga ɗaya da wanda ka sa suna Muhammadu, albarkacin wannan kai ma sai ka samu albarkacin manzon Allah. To ina ga a ce Muhammadin gidanka yake, ina a ce ba ɗaya ba ne, ina a ce ba biyu ba ne ba, duk gidanka gaba ɗaya duk taron Muhammadawa ne. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam ma darra ahadukum an yakuna fi baitihi Muhammadun wa Muhammadani wa salasatun. Manzala ce menene matsalar ɗayan ku gidan shi a samu Muhammadu ɗaya ko Muhammadu biyu amma Muhammadu uku, me ke matsala? Ai ƙwarai ku faɗin ne a sanya su sanya, in ji manzon Allah. Wani Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Allah ta'ala nazara ila qulubil ibadi. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara mashi dace, Allah ta'ala ya dubi zukatan bayi gaba ɗaya. Tara min qalbi Muhammad. Gaba ɗaya Allah ya ce babu zuciyar ta kai ta manzon Allah. Allah ya zaɓe shi. Wastafahu li nafsihi, Allah ya zaɓe shi da kansa. Wa ba'athahu bi risalatihi, kuma Allah ya aiko shi da annabta. Wa hakan naqashu annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lamma nazalat, lokacin da wannan ayat sauka, manzon Allah wannan ayat sauka, wa ma kana lakum an tuzu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana inda Allahi azima. Allah ta'ala yake cewa ma kana lakum, bai fa kamata gare ku. Kun ga cewa ma kana lakum, wai kwata kwata kaku bai ma yiwuwa gare ku kwata kwata an tuzu rasulullahi.
Rika cutar manzo Allah da ya za ku riƙa cutar manzo Allah, in ji Allah, in ƙyale ku da maganganu marasa daɗi. Manzan Allah ma saboda matsayin shi a wurin Allah, Allah ta'ala ya kulle ƙofa gidan shi, in ya auri mace ba mai auren. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Ba damar ku auri matan manzan Allah bayan rasul manzan Allah har abada. Al'aya har zuwa ƙarshen aya. Kama khadiban, manzan Allah sai miƙe na huɗu ba faƙa ce: Ya ma'ashara ahalil iman, ya ku jama'an imani. Ba ya ma'asharar nasi ba, ko ya ayyuhan nasu, ko abin da ya kamata na ya ma'ashara ahalil imani, ya masu imani. Inna Allah ta'ala faddalani alaikum tafdila. Allah ya fifita ni a cikin ku fifiko. Yanzu ka saurari sai wani ya wai kawai ya zuwa wasu maganganun banza da zaka je suna hidi akan sai na Rasulullahi. Wa faddala nisa'i ala nisaikum tafdila. Kuma Allah ya fifita mata, mata na sun yi matan kowa, sun yi matan kowa. Saboda me ya sanya suka samu wannan matsayin? Sun raɗi manzon Allah. Al-hadisa har ya zuwa ƙarshen hadisin. Abinda malam ke son dai ya faɗi nan gurin ya yi tofi. Fifiko na manzon Allah ya tabbata, fifiko na duk abin da ya raɗi manzon Allah ya tabbata. Fasalin fi tafdilihi bima tadammanahu karamatul Isra'i. Fasali kenan a cikin fifikon da Allah ya yi manzon Allah na daga abin da karama ta Isra'i ta tattaro. Yau kenan za mu shiga cikin magana Isra'i. Min munajat, da daga abin da ya shafi ganawa shi da Allah. Manzo Allah ya gana da Allah. Kuma an ce kuma ganawa, ya san ganawa ko ba wace an ce ai munajati, ai daga kai sai masu ganawa, ko ku nawa ne, ba wanda ya san abin da aka. To haka Allah ya yi munajati da manzon Allah, babu wanda ya san abin da aka daga Allah sai bawan shi manzon Allah. Wa ru'yati, kuma manzon Allah ya ga Allah, kuma ba wanda ya taɓa ganin Allah sai manzon Allah. Wa imamatil anbiya, manzon Allah an tara mai annabawa gaba ɗaya, ya zama limamin su, ba wanda ya taɓa mai annabawa limanci sai shi. Ran nan aka yi kuma ba a ƙara yi ba. Wal uruji ila Sidratil Muntaha, manzon Allah ya hau har ya kai magariyar tukewa a Sidratul Muntaha. Malamai suna cewa da kwai hikima da ake cewa magariya. Magariya ita kaɗai ce ice? Muna da faru, muna da kanya, muna da aduwa, muna da in kama da zahi, amma sai aka ce sidirat. Abin da yasa aka subanta ta wannan wani, ita magariya tana da wasu abubuwa guda uku, kuma kowannensu abun so ne. Na farko, magariya tana da inuwa, ba haka ba ne ba? Abu na biyu, magariya tana da ɗiya, ɗiyanta ba su da daɗi. Abu na uku, magariya ƙamshi take yi. To shi yasa Allah nan yake banci magariya. Amma ka ce kanya, kanya ya take ita misali, haka ko da ta samu wata darajar nan ba samu wata ba. Yawwa, to shine wannan hayo zuwa Sidratul Muntaha. Wa ma ra'a min ayati rabbihil kubra, da abin da manzon Allah ya gani daga ayoyi na Ubangiji wanda suke masu girma. Min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga keɓantar darajar manzon Allah qissatul Isra'i, qissa Isra'i da manzon Allah yayi, wa man qawal alaihi, da abin da Isra'i ta tattara min darajat rif'a, daga darajoji na ɗaukaka, mimma nabbaha alaihi kitabul azizu, daga abin da Qur'anin Allah mabuwayi shi ya farkar da mutane akan shi, wa sharahatu sihahul akhbar, kuma ingantattun hadisai suka sharhin wancan aya. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ta'ala ya ce tsarki ya tabbata. Subhana, duk lokacin da Allah ta'ala ya fara aya da subhana, Wani abu ne mai girma, mai girma, ba ɗan ƙarami ba. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ce tsarki ya tabbata ga allazi, wannan da asara, wanda ya yi tahiyar dare, bi abdihi, da bawan shi, shine Annabi Muhammad. Abdihi, bawan shi. Ba a ce rasulihi ba, ba a ce nabiyihi ba, saboda kada ma a samu ta ƙofa ta aso ko wani abu. Inda an ce subhanallazi asra bi rasulihi, ka ji wani ya ce ai rasulu a wani ake ne, kila wani, bi nabiyihi kila wani, amma aka ce bi abdihi, da wannan bawan nashi, makami na ubudiyya, wannan bawan nashi kuma laila, Allah ce cikin dare ake tafi, min al-masjid al-harami, daga masallacin Allah mai alfarma, shine masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa, har ya zuwa masallacin Baitul Maqdisi. Allah ya ce wannan tafiyar mun yi ta ne, menene dalili? Li nuriyahu min ayatina, dan mu nuna mashi ayoyinmu. Innahu, shi wa an dai magana Allah da Annabi. Linuriyahu min ayatina, innahu, linuriyahu, innahu, linuriyahu, huwa ne ne waye hu nan kuma? Innahu wane ne kuma? Ba saurara. Innahu huwa sami'u, manzon Allah ya ji magana ta, kuma basiru, manzon Allah ya gani. Innahu huwa sami'ul basir. Ta ai lamirin da ya koma, ai zai koma ga aqrabu zikir ko? Ko da wani zai ce maka innahu huwa sami'u, shi Allah mai ji ne, albasiru mai kake mai gardama. Amma kai ka san fassara ka ta yi tashi inganci, saboda in lamiri ya waiwayo yana koma ga aqrabu zikir ko wani ma'ana. To innahu huwa sami'ul basir. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wan najmi, Allah ya rantsuwa da tauraro, idza hawa, a lokacin da wannan tauraro ya sunmiyo ya taho. Wannan malamai duk sun dai ko can baya mun yi maganan wan najmi, amma dai shi na abin da malam ya sa ya kawo nan gurin ba waccan magana yake son ya tattago mu ba, a wani mukami yake son a kai har zuwa inda Allah ya ce wa laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Can mun kakamance linuriyahu min ayatina, nan kuma laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Allah ya ce haƙiƙa wallahi, lamul qasmi ce wannan, qadni li tahqiq, kuma aka ce ra'a, ya ga, min ayati rabbihi, ya ga ayoyin Ubangiji, kuma ayoyin al-kubra, al-kubra wata kowace girma. To cikin ayoyin Allah wata kowace girma? Ko dai me zaka ce, shi dai Allah ya ce ya nuna mai kubra, shikenan magana ta ƙare. Mai girman ya nuna mai. Ko ma me zaka ce, in ma kana tare da mu cewa manzon Allah ya ga Allah, to haka ne. In ma baka tare da wannan ra'ayin cewa manzon Allah bai ga Allah ba, dai ya ga abin da ya gani, shi ma dai ya ji. To in aka ce ka fassara min ayati rabbil kubra, me zaka ce? Al'arshi ko kursiyu ko komi ko komi su ne kubra? Ai ba su ne kubra ba, shi ne Allah ce ya kubra mafi girman ya ganta. Idan ma ka ɗauki wannan mafi girman ya ganta, to wani mukami ne mai girma Allah ba manzo Allah, wanda ba wani iske ba menene ba aka gani. Duk abin da ma za a gaya maka an gani, to abin da mai girma ne. Da haka fala khilafa bainal, wannan kuma magana ce, matsala ce khilafiya ko tsakanin sahabbai.
Wai ba tsakanin mata da ai ba ko malaman yanzu. Matsala ce lafiya. Wasu sahabban sun ce akan cewa manzo Allah ya ga Allah, shikenan mun sun taimake manzo Allah bai ga Allah ba. Cikin wanda suka ce manzo Allah ya ga Allah akwai dan Abbas na cikin su, ko Abu Hurairah na cikin su, Ibn Mas'ud da ya raka wacce ma kuma ya dawo rakiyar ta ya zo ya tabbatar. Aisha na can mazhabar cewa manzo Allah bai ga Allah ba da sauransu. Za ka ga maganganu. To amma ai duk mun yi maganganu can baya cewa duk sahabin da ya ce a kamar Aisha, ita ake yawan kawowa, ita ake yawan kawowa, ita ake yawan kawowa, cewa Aisha ta ce duk wanda ya ce manzo Allah ya ga Allah ya faɗi ƙarya. Are ko rubuce yake wannan. To amma ita Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta haɗu wannan a lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji. A sani ba ta zo gidan manzon Allah lokacin ba ta zo gidan manzon Allah ba. Kai hasali ma suna ganin cewa ba a aure ta ba. To ala ta halin su ko sauran sahabban masu faɗa haka su gaban su akai. Amma wannan ba zai cutar da imanin mutum ba, ba zai cutar da imanin kowa ba. Wanda yake cewa manzo Allah bai ga Allah ba, imanin shi bai cutu ba. Wanda ce manzo Allah ya ga Allah, shi ma imanin shi bai cutu ba. Ila iyaka abin da ba a so mutum ya taɓa martaban manzon Allah, mutum ya taɓa martaban manzon Allah garin gyaran doro a karya wuya. Ganin kai ma mutane bayanin cewa manzo Allah daga Allah ba haka taɓa martaban manzo Allah, to wannan shine bala'i ba dan ƙarami. Amma kawai in ka tsaye kai ka ce manzo Allah bai ga Allah ba, shikenan. Domin in ka je lahira Allah bai tambaye ka manzo Allah ya ga Allah ya gani a me kai ya aka ce kai shine kawai. Wannan kenan. A wala khilafa bainal muslimin fi sihhatil isra'i bihi. Amma dukkan musulman duniya kowa tabbatar da manzon Allah Allah Isra'ila shi yazo wa nassul qur'ani, domin nassul qur'ani ne, wa ja'at bi tafsilihi wa sharhi ajaibihi wa khawasi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fihi ahadisu kathiratun. Hadisai da yawa sun zo bi tafsilihi, da rarraba wannan, wa sharhi ajaibihi, da sharhin abubuwan ban mamaki, wa khawasi nabiyina, da abubuwa da keɓantattu na manzon Allah irin Allah. Waɗannan kuma hadisan muntashiratun, hadisai ne sun yaɗu. Ra'ayna an nuqaddima akmalaha wa nushiru ila ziyadatin min ghairihi yajibu zikruha. Imam al-Qari ce to hadisan hanyoyi suka zo da yawa, amma saboda shi Imam al-Qari yan dama da zahiri malamin hadisi, ya dibi wannan ruwayan ya aji, ya dibi wannan ya aji, sai ya zaɓo wata ruwa ya ce a kamaru. To ce yanzu za ni kawo muku a kamaru, amma sauran ruwayoyin ba ƙyale su za a yi ba, za mu zo da su mu riƙa jajjewa su inda ya kamata a jefa su saboda a ƙara samun bayani da faɗaɗa. Amma ita wannan ruwayan da isnadinta da marwacin da hadisin da sahabin zai kawo su gaba ɗaya. Amma bayan ya gama aje wannan ruwaya gaba ɗaya, to kuma zai ci gaba da ɗauko ruwayoyin magabata wanda ba wannan ba. Wane wuri kaza ya ce kaza, wane wuri kaza ya ce kaza, wane wuri kaza ya ce kaza, dan ka san Imam Bukhari ya yi ihada akan waɗannan hadisan gaba ɗayan su. To zai ɗauko akmalaha mai cikarta, wani shiru ila ziyadatin, za mu yi riƙa ishara akan daɗe-daɗe min gairihi, daga wani ruwaya wanda ba wannan ba, wanda ya jibu zikiruha, ba ma wai yustahabu ba, ba yustahabu ba, ya jibu, wajibi ne ma a faɗa wurin, dole ma ne a zo da abu, wai ba wai ya kamata ba, a dole ne ma a zo da abu. Sai fara ce hadasna alƙali الشهيد أبو علي والفقيه أبو بكر بسماعي عليهما والقاضي أبو عبد الله التميمي وغير واحد من شيوخنا قالوا حدثنا أبو العباس العذري، حدثنا أبو العباس الرازي، حدثنا أبو أحمد الجلودي، حدثنا ابن سفيان، حدثنا مسلم بن الحجاج. هذا حديث مسلم. حدثنا شيبان ابن فروخة، حدثنا حماد ابن سلمة، حدثنا ثابت البناني عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah ya ce utitu bil buraqi, an zo man da buraka.
Huwa dabbatun abyadu tawilun fawqa al-himari wa duna al-bagli. Wata dabba ce mai haske, mai tsawo, bata ta ɗara jaki, amma bata kai girman alfadari ba. Ta ɗara jaki, amma bata kai girman alfadari. An ce alfadari, duk wasu wanda na girma da yawa na wasu ba san alfadari ba, amma wanda ke kamar tsararraki na ko sauran sun san alfadari. Yanzu ka ce mai yaro alfadari, ya ta mamaki, me alfadari? Wurin saula da kuma gidan alfadari ma ko wani ɗan ɗaki ɗaki eh gidan baki, local government ta health. Sannan da kuma gidan alfadari ko ana ɗora mai amalanken yana fito shara a dawo. Aikin suke nan kamun a waye wai a yau ta mota shara. Alfadari wata dabba ce, ita ta ɗara jaki, amma ba ta kai doki ba. Ta ɗara jaki ko duk surarsa ɗaya, yadda ka gansu kamar yan gida ɗaya, sai dai da ka tsaya ka kalli jaki sai ka ga Allah mai siffa daban, shi ma alfadari siffa shi daban, doki ma siffa shi daban. Amma duka shi yasa Allah ta'ala ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Haka da Allah ya kawo su, ya kawo shi jakin, ya kawo dokin, ya kawo alfadari. To manzo Allah ce ita wannan buraƙai ta ɗaran majaki, amma ba ta kai alfadari ba. Ya zama hafirahu inda muntaha ƙarfi, amma tahiyarta ta saba ma al'ada. Ita in ta ɗaga kowadanta bakin inda idan ta ya gano nan za ta je waɗa. Haka da ta ɗaga nan gurin sai ta hango ɗan Isa. A to ɗan Isa mana, sai ta je waɗa ɗan Isa. Daga ɗan Isa in ta ɗauke ɗan ƙafa ɗaya, ƙila sai wurin ƙwanni. Kaga cikin minti 5 har ta kai Zandar, ta kai abin da kai mai misali, ko cikin minti 1. A to ai ta ɗaga ƙafa ta inda idan ta gano nan za ta je waɗa. Yanzu kai ka taɓa ganin wani abin halitta mai saurin ta? Ko jirgi dai na sama mai gudu, ai bai kai saurin wannan. Amma kuma za mu ga Allah ya halicci abin da ya sauri kuma. Me? Kudura. Ha, kudura ta yi sauri. Ai za mu wuto annabawa da aka bari bisa hanya, kuma mu same su sun riga su zuwa. To ina suka wuto su? Ko annabawan kakkasa su ake yi? Ba mun samu za a wuto Annabi Musa na sallah ba? Ta an je Baitul Maqdis kuma a samu wa? To ta ina ga wuce buraka? Ba mun samu Annabi Musa na nan Baitul Maqdis ba? In mun je sama ta shida za mu samu. Sai ake wuce buraka. To kudura ita sai komai sauri. In an ce kudura, a yi abin da ake so a yi, ba wanda zai iya hana, shi ne Allah. To shi ne ita wannan burakai in ta ɗauki ƙawanta ta aje, sai ta ɗauka ta aje nan gurin. Ƙala ya ce fara tutu, sai na hau hatta a taitu Baitul Maqdis, sai da muka zo Baitul Maqdis. Kaga nan da kai ƙarin da malam zai samu can gaba za mu. Lokacin da manzon Allah zai hau, ai gardama ce ta yi. Har Jibril ce, ya buraku, abin Muhammadin tuqalu hada ke buraka, manzo Allah kike ma haka? To fa ma rake baka ahadun akramu ala Allah minhu. Tun da Allah ya halicce ki ke buraka, ba wanda ya kai wannan wanda zai hauki daraja a Allah. To sai buraka ta kama zuwa. Kamar mutum ne ya barko aiki, sai a gaya mai a ce to kai haka san abu abin da kai ka ji abin da kai, sai ga mutum duk gaban shi sun sanyi. To buraka yau ta kama zuwa. A wani ma ruwayan sai ta roƙi manzon Allah, sai tana roƙon shafa'a ranar gobe kiyama da aka ba ceto. Manzon Allah ce to na cece ki, kina cikin dabbobin aljanna. Manzon Allah ya hau wannan buraka a ta titu Baitul Maqdis. Sai da zo Baitul Maqdis, farabatuhu bil halqati allati yarba'u biha al anbiya. Sai na daure buraka ta a inda annabawa ke ɗaura dabbobin su sun zo Baitul Maqdis. Nan da kai zunzurutun karatu ciki da kuma hangen wani abu a cikin karatu. Buraka raƙumi ne, Doki ne, jaki ne, dabbar duniya ce, tana cin ciyawa, tana shan tsari, tana shan ruwa, tana harbi, tana cizo. Yawo ka gama magana. To me hikima kuma daure ta? Ta yadda za ta yi? Me hikimar daure ta? Ba a sake ta ba, kuma an sake ta ina za ta? Amma kuma aka sa sarƙa aka daure. To kula da kai. To shi ne wannan. Kula da kaya. Ba nan kwaja-kwaja ka zo ka aje keken ka can ba. A in yana da kwaɗo ɗaure. Ɗaure ka shigo makaranta ka zauna. In an tashi ka je ka buɗe abu. Suka ce ai na gama kama amai. A'a, yanzu an baka mamaki. Duk inda ka je ka kula da abunka. In ƴan takalman ka ne kake ga masu kyau na ganin sarki, ka kaɗe abunka. Sanya cikin leda, su ba aljihu, ka zo ka zauna da abunka. Kan shauƙi ya ja ka ka bar takalmi sai a gama shauƙin kuma ka koma ka rasa takalminka. Haka wannan duka wani abu ne na kula da kai. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya duro ga taguwa, ya je wurin manzon Allah, manzon ce a'a, qayyad summa tawakkal. Ce aka kamar taguwa, ce ya Rasulullah, na dogara ga Allah sun ce a'a, qayyad, je ka daura dabba ka summa tawakkal, sannan ka tawakkal. An gane ko? Ka kulle ka gyara sannan ka ce to Allah na bar ma ajiya. Ba ka ce kai ai ni lok aka haɗa mani, ai ba ne ɗauruwa ba ya ɗaukuwa. Ina dabara ka ce wannan kuma dabara ka ba ta yadda ka. Kai dai kai da baibayi in kai komai sai ka ce to Allah na baka ajiya. Shi ne wannan. Domin a na'am, farabatuhu bil hilqati allati yarbutu biha al anbiya thumma dakhaltu al masjid. Zana sai shi masallaci. Sallaitu fihi raka'atayn. Ne sallah raka'a biyu. To wannan sallah raka'a biyu ita ce za mu samu can gaba. Ya limanci annabawa ne da ita. Da shigar masallacin sai aka yi sallah raka'a biyu. Kowane annabi ya ja sau. Aka ainihin shiga, manzo ya shiga gaba aka yi sallah, aka yi raka'a biyu aka sallama. Shikenan kuma an sallami kowane annabi, dama an tattara su ne don su tarbi manzon Allah. An tattara su ne wannan wurin, kowa sai da ya zo. Kowane annabi sai da ya zo. Kowane annabi sai da ya zo. Sannan da yake ita Baitul Maqdisi, kamar yadda malaman ke faɗa, kamar wani hanya ce ta shiga sama, daidai Baitul Maqdis. Daidai Baitul Maqdis hanya ce ta shiga sama. Daga nan in ka tashi, to ita ce da ƙofar da za ka shiga cikin sama daga Baitul Maqdis. An saiti, an gane ko? Dan za ka ɗauki layi ka shiga. Yasa aka me yasa kai mai mamaki Baitul Maqdis da Makka wani masallaci ne ke gaban wani? Makka. Ta ba ba tashi daga Makka ba. To da Makka ba nan saitin kuma take ba. Sai aka haɗu can masallacin Baitul Maqdis. To daga nan ne kawai za a tashi a sama. Kawai ta hiyar za a yi shiga wurin. Annabawa, mala'iku in za su zo duniya, ai ta wannan hanyar suke biyo. Eh, sun biyo ta nan wurin an sako, sannan sai a division of labor. Kai kai can, kai kai can, kai kai can, kai kai can. Nan ne mahaɗa, nan ne hanya ɗaya wanda ake shiga. To manzo Allah sallam ne aka tara mai annabawa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, ya musu sallah raka'a biyu, summa kharajtu, manzo Allah sai na fito, fa ja'ani Jibrilu bi ina'in min khamrin wa ina'in min labnin, faqtartu al-labana, wa qala Jibrilu iktarta al-fitra, thumma urija bina ila samai, fastaftaha Jibrilu faqila man ant. To an ce man da lokaci yayi, insha Allah sai mu koma can inda karatu ke cewa a summa kharajtu fa ja'ani Jibrilu bi ina'in min khamr.